Tijara.
Wato haka ta maka.
Tijara. Dama jana ga miki wannan wata ba mutum da arziki. Ba mutum ne kirki ba ce wallahi.
To wannan wani irin abu ne haka? Ni ina ya samo wannan kaddararriyar mata yadda ya yi auro. Abin da nake gaya masa kenan, auren yar mace. Babu wani namiji da za ta ji tsoronsa ita uwar ko yar su ɗora ta akan gaskiya.
Wato babu abin bakin cikin hajiya.
Eh.
Wallahi matan nan wai ta wai wata kalli inda nake ma. Wallahi ba ta samu dama ba sai ta juya magana.
Ne?
Ana magana, ana yada hannu, ana yada kai, ana cire kai.
Sai maganganu kawai take ta kora maka. To yanzu gaskiya abin da za a yi, a san yadda za a yi. Ya ka ina wata mafita ka gani kai?
To ni yanzu ban san inda za mu samu fita a cikin al'amarin.
A'a, ni na sani. Ina da hanya. Ya je ya ɗauri Hindatu, a haɗa su man da Hindatu. Allah kuwa, ai ya fi sauƙi ma ta gida.
Wannan al'amari ya faranta min sosai.
A'a, kai dai kawai in Allah ya riga ya kaddaro irin wa'in kamar da kace kaddara. Ta riga fata, to haka ɗin ne.
Wallahi duk wanda ya ji abin nan sai ya yi farin ciki.
Amma tuntun na so a ce hakan aka yi, a haɗa su aure yake.
Kuma ma na sha mamaki. To wai me isa ne tuntuni ba a yi wannan tunanin ba?
Ita ko waccan sai a handin over a sake ta. Ya rabu da ita kawai.
Wato duk wanda ya ji zancen nan sai ya yi farin ciki, sai ya yi murna.
Ta, alhamdulillah.
Saboda an sake ƙulla danƙon zumunci.
Ta, alhamdulillah.
Kan haramun nan. Dai bashi ba dai a'a ba dai sun ajiye suna karatu ba.
Eh.
Sun ajiye suna karatu. To a bata. Ci gaba da karatu, mu kuma mu ɗaura masa aure da tawo. Sai zuwa wani lokaci kuma.
Tunda dai haka kashe ba yanda zan ce, amma dai ka gaskiya ai da kawai ai handin over.
To ai shi sakin ai shi sakin ba alheri.
Kowa ya kama gabansa.
A'a, ba ya ka. Ba ya ka.
Allah.
Kai, wannan shawara sai ta yi.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Hindatu, na san za ki mamakin ganin na zo miki a nan. Amma abin da nake so.
Bana mamaki da dukkan problems ɗin da ka zo min da shi nan wurin. Matsayinka yana nan har yanzu bai canza ba. Maybe, illa kai ne maybe bani da space a wurinka.
Babu abin da ya canza a gurina. Abin da na riga na sani shine abin da Allah ya riga ya kaddara zai faru, to babu makawa sai ya faru.
Na san da haka. Sai dai kuma Allah ya sa zuciyarka ta karɓe ni kamar yadda zuciyarta ta karɓe ka.
Hindatu, ban da ke, ni fa na kawo kaina, ba wani ne ya turo ni ba.
Na sani ko cushe aka yi maka?
Allah ma ya kiyaye. Ai kin fi ƙarfin nan ai. Ina son ki, ina ƙaunar ki.
To, yanzu in kana so in amince to sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Sai dai yanzu ka je ka sami injin da zai wanke ka ka dawo saurayi.
Ni kuwa nake da wannan injin ɗin.
A haba.
Saboda gani ga ki a nan gurin, muna yin aure shikenan, na san na dawo fil.
Ashe? To. Ya kamata ka zo mu shiga ciki ku gaisa da su Umma saboda ka gani kun daɗe ba ku gaisa ba.
Na shiga haka? Ai ba na shiga haka ba. Gobe zan shirya shiri na musamman in zo domin in gansu.
Me a hakan? You look beautiful. Wallahi ka yi kyau, mu je kawai ba komai.
Ai bari dai goben dai zai fi lada.
Ka san su sun waye ba.
‘Yar boko ce, ‘yar boko. ‘Yar boko ce, ‘yar boko ce, ‘yar boko ta dage sai ta yi
Kawai sai na joya na ce to ai bai kamata in zauna ban zo ba. Ina yarinya take?
Kai dai bari. Wato matsala ce akan maganarta. Muna neman admission. Shi kuma ya dage ya ce ba za ta yi karatu.
Gaskiya ne. To wannan abubuwan da kika faɗa babu wani abu da yake da mushkila illa abu ɗaya, shi mijin da kika yi magana. Saboda yanzu sun fito da wani tsari daga ma'aikatar ilimi. Akwai fom ɗin da suke bayarwa wanda dole sai miji, idan mata aure ce sai miji ya sa, idan kuma ba ta da aure sai iyayenta sun sa.
Sabon tsarin kuma da aka canja kenan daga ma'aikatar ilimi? To ai ba komai. Tun daga ka ai kai ne zaka kai ne mijin.
Ban gane ba.
Kai ma ka san halin ƙasar nan. Waye kai, wa ka sani, ina za ka, daga ina ka zo, meye burinka da muradinka? Najeriya ce fa. Ai kiranka da ne da tabbatar kai za ka zama miji.
Gaskiya ne Hajiya.
Ka wakilci miji a matsayin cike fom da komai, duk wani activities ɗin da za a yi akan admission ɗinsa kai ne mijinta.
To wannan mai sauƙi ne, babu wani abu, duk taimakon da ya kamata in yi yarinyar nan zan mata. Amma akwai abu ɗaya. Kin ga da Allah da Annabi a iya baki. Saboda yanayin ƙasar da muke ciki an samu canjin abubuwa. Akai yawwa, to akan irin wannan abubuwan shi kansa ministan ilimi kwanan nan ya samu matsala.
Gyara ya zo. A'a, wanda a iya baki. Ai tun da kaga na kira ka, na san kai kaɗai za ka iya komai ba tare da matsala ko tasgaro ko tashin hankali ba.
Gaskiya ne. To wannan ba wani mushkila insha Allah.
Auren ne kaga na dage, ina so in cimma burina. Ina so ta samu master's degree. Shi kuma ya dage ya ce wai tunda tana da NCE a haƙura haka ilimi ya isa. Na jaddada masa, ‘yata a ofis ta dace ba a kicin ba.
Wannan ba wani mushkila insha Allah.
Yawwa. To kana ganin auren na Alhaji yanda ya zama aure ya zama bakin rai bakin fama? Na ciki suna so su fito, na waje suna so su shiga, an zama ana kokawa da juna?
Kuma dai mazan ne ma dai wani lokacin ita kanta mace tana da aure ta yi ilimin ta samu aikin yi, ai taimaka masa za ta yi.
Aure ya zama yanda ka san sai addu'a, ka sai katin waya ka kankare ya fi mutuwa aure sauƙi? In kwa tana da abin yi a hannunta, to kaga za ta daɗe a gidan mijinta tana jan zaranta, saboda me? Tana da account ɗinta a ATM.
To ni zan je ko me ake ciki kuma sai mu yi magana ta waya.
To babu damuwa.
Amma wannan karki ji komai.
Ranar yaushe za ta zo?
Aha, hajiya ga waya.
To shi kenan.
Ai ba wani matsala.
To Allah ya kai mu.
Da na gama share hanyar kawai sai mu kira ki a waya.
To sai ta zo.
Sai ta shirya sai mu zo.
Babu damuwa. Allah saka da alkhairi. Ina godiya.
Hajjaji mutanen idanun gari. Kai.
‘Yar boko ce, ‘yar boko. ‘Yar boko ce, ‘yar boko ce, ‘yar boko ta dage sai boko.
To, tun ɗazu nake son mu yi wata magana da ke, kin ga dai irin wahalar da aka daɗe ana sha. Wani yaushe ne zaki saka min ne?
Ban gane abin in saka maka ba.
Eh, ba wani abu nake nufi ba. So nake mu ɗan samu lokaci in zo in ɗauke ki, mu ɗan je supermarket don ki taya na zaɓen sayayyar kayan da zan yi aure.
Amma dai ka san ni matan aure ce ko? Ita matan da zaka aura fa, ita ina take da ba za ku fita tare ba ku je duk inda za ku je?
Kin ga, ni fa dan na yaba da hankalinki ne. Kuma yarinyar nan da zan aura ba ta gari, da tana gari sai in haɗa ku da ita, ki je ki taya ta zaɓe. Kuma sannan ya kamata mutumin da ya damu da ke, ki damu da shi. Yanzu shi mutumin da yake magana shi mijin naki inda ya damu da ke zai ki ci gaban san ci gaban ki ne? Kin ga shikenan. Tunda abin haka ne kai kira ka ne. Zan je nima in karɓe fam ɗina in ya so kowa ya haƙura.
Na ji. Zan yi.
Hakkin sa na ji daɗi wallahi. Ai ita rayuwa da yake gani cuɗanni in cuɗe ki ci.
Ni zan shiga ciki.
To a gaida mutan gida.
Dai ta dage ta ƙi zaman aure ta je yin boko. ‘Yar boko ce, ‘yar boko. ‘Yar boko ce, ‘yar boko ta dage sai boko.
Ni fa na shirya ke nake jira. Ya kamata ki zo mu wuce ko? Ki fito mu tafi saboda na ga da hadari a garin, kada ki kwalliyan banza dan ruwa na ɓallewa ba za mu fita ba.
A'a, ga ni nan zuwa.
Kwalliya haka.
Darling brother, ka tsaya ka ji. Wannan dressing ɗin da kai gaskiya ya yi yawa. Saboda ka sani ina da mugun kishi akan abin da nake so. Don haka za ka je ka canza waɗannan dressing ɗin saboda kar wata mafita ta je ta ganka ta ƙwace ka.
Allah. Ato ɗan yi mai rigar kisa.
San kenan kana da mata fa. Yaya in yi mishi kiss?
Kowa ta gani kin ga ta san akwai mai gurin kenan.
A to dama mana ai ba space.
Ai ki kwantar da hankalinki. Kada wata ta baki tsoro. Ai ke ce tun farko kuma an rufe ke babu wata.
Boko ce,
Really?
Ina gaya miki wannan zance, ke ki duba ki gani ko kin yi kama da wanda za a miki kishiya.
Promise. Ba space, ba bucket.
Allah. To dai mu je dai. Ah, Zaliha ga amarya ta Hindatu ku gaisa.
Ina yini?
Hindatu, ƙarasa ciki ki gama dudduba abin da za ki duba kafin ya rasu. Zan ƙarasa in same ki.
Da yayi kyau, Allah tabbatar da alheri.
Amin, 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 amin. Ah, na gabatar miki da amaryata, baki gabatar min da shi wannan waye naki ba. Shi wannan lecturer ki ne ko kuma classmate ɗinki ne? Ah, sorry lala malam. Kai wanta ne ko kuma lecturer ta ko kuma classmate ɗinta? Wanne ne kai a ciki?
Ai kai ne ya kamata ka tabbatar min da kai kawunta ne ko me alaƙa ka da ita. Ya za ka gani da mace ka tambaye ka tsaya kana tuhuma ta kan wani abu?
Ni ne mijinta wanda ya kamata ya sa hannu akan fom ɗinta na makaranta bai saka ba. Ni ne wanda ya hana ta ta yi karatu, kai kuma aka ɗauke ka a matsayin sojan gona ka wakilce ni. Ina so ka sani, ka shirya saboda na maka ka a kotu, za kuma ka ji kira daga gurin lauyoyina, ka kwana da sanin wannan.
Wannan wace irin wani irin zance kake haka? Ka sani ne? Ni ban san ka ba.
Ki kuma 'yar boko, na bar ki lafiya. Allah ya ba da sa'a ko?
Ya nake ganin abu shi ba mafarki ba shi ba zahiri ba.
Duk ma abin da ya faru ba kai ka ja ba?
Ban gane ne ja ba. Da kin yi zaman ki a ɗakin mijinki wani dalili ma zai jawo mu haɗu da ke ne?
Ka cuce ni, ka cuce rayuwata, ka shiga.
Ai kowa ne ya faru ke ce sila kuma ke ce laifin.
Kawai za ki zo ki sa ko wani shashasha ya zo ya tsaya na tuhuma ta sai ka ce a gaban alƙali nake? To ni ba a irin wani shashancin da ni. Sai da kai to me yake so in ce? Ki zauna mana a gidan mijinki ki kin karatu. Dole ne sai kin yi karatun? Kawai za ki jawo ko wani shashasha ya zo riƙa gaya min magana. Shashasha kawai.
Ba so ki saba ba, zama da miji shi ne haiba. Yar boko dai ta dage ta ƙi zaman aure ta je yin boko.
Yawwa Rukayya, ke ce nake ta nema. Na je library ban same ki ba, aka ce kina nan. Kina zaune a nan kike hutawa kenan.
Na mene? Ke nema na?
Na ji labarin akan cewa kin kashe wa Khadija aurenta. Me yasa zaki mana haka? Ke da kike zuwa makaranta, makaranta kike zuwa? Tun yaushe aka kore ki a makarantar nan? Da zaki zo kina kashe mu ƙawayen mu aure kuma kina hana mu samun abin da muke nema.
In ji wani munafiki ya gaya miki?
Mijin Khadija ne ya ce min da cewa kin kashe mata aure. Ya zo yana magana, kowa maganan ki yake yi akan cewa kin kashe mata aure. Me yasa zaki kashe mata aure? Wannan banzayen halayen naki ba za ki daina ba?
Duk inda ne kuna bibiya ta akan mene? Duk inda ne sai kin bibiye ni. Dan Allah malama ki daina bibiya ta. Aikin banza aikin
Ba dole a bibiye ki ba? Kin kashe wa Khadija auren, mijin Rukayya yana ce yana neman ki. Zai kawo miki polisa su zo su kama ki. Zaliha, don Allah da Annabi ki koma gidan mijinki. Burin Na'ima da Ruqayya su sa ki ki fita ki bar gidan mijinki, su ba 'yan makaranta ba ne. Zuwa suke makaranta, sun daɗe da bar korin aka kore su a makaranta suka bar makaranta. Don Allah don Annabi roƙonki nake, ki yi haƙuri ki koma gidan mijinki.
Insha Allah zan koma. Wallahi yau da na gan shi a supermarket baki san yadda hankali na ya tashi ba. Amma Allah yadda zan koma gidana.
Yar boko ce, yar boko. Yar boko ce, yar boko ce, yar boko ta dage sai ta yi boko.
Darling brother, tun da muka dawo, mood ɗinka ya canza. Baka walwala. Me yake damunka?
Ba komai.
Bai kamata ka ɓoye min abin da yake damunka ba. Ni sirrinka ce. Duk abin da zai dame ka ni ma ya zama dole ya dame ni. Bai kamata ka ɓoye min abin da yake damunka ba.
Na gaya miki ba komai, kawai dai yanayi ne kawai.
Zan roƙe ka arziki guda ɗaya. Dan Allah dan Annabi. Kar ka ɓoye min abin da yake damunka. Wane ne wannan matar da muka ganta a cikin supermarket da ita da wannan mutumin?
Ba komai, babu wani abu tsakanina da su. Me kika gani? Wani abu ne kika gani?
Dan Allah dan Annabi kar ka ɓoye min. Na tabbata wannan matar ka ce. Ba ka so ka faɗa min wace ce ita ne, amma ni na san matar ka ce.
Wa ya gaya miki cewa matata ce?
Babu wanda ya gaya min. Ni na riga na san matar ka ce.
Hindatu, kin sani cewa ina son ki. Ba na son duk wani abu da zai ɓata miki rai. Maganar gaskiya shine Zulaiha matata ce. Ina tausayin ta fiye da duk yadda kike tunani.
Aure. Waye ya gaya miki?
Yau na haɗu da ni da matan shi a supermarket. Sai anti na yi kuskuren bari na gidan miji. Ina so zan koma.
Me kika ce? Maimaita in yi hadda. Me kika ce?
Komawa gidan mijinki? Me ya faru? Zaman na ni da ke akwai wani abu ne? Me kika gani na Allah wadai da na nuna miki? Wani takunkumi na sa miki na rayuwa? Ko kin nemi wani abu ban baki ba?
Anti, ba zan iya bari in dinga ganin wata tana zaune da mijina a gidana ba bayan akwai aure har yanzu da ni da shi. Gaskiya ni zan koma gidan mijina sai dai ki yawo.
Ke, kallani, da kuka haɗu da shi a supermarket ɗin ƙwalli ya sa na kifiliyo ido biyu da ke? Wasu kibiyoyi na so da ƙauna suka shiga zakatanki? La ha'ila illa Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Mijinki kike so? Ni za ki rusa wa buri? Duk burin da na ɗauka a kanki je ki boko, ki kawar da dictionary, ki san maddul wajib da hurufin duk na cikin dictionary, shi ne za ki zo ki watsa min ƙasa? Yanzu a NCE ɗin za ki haƙura ki zauna? Ba za ki je ki ƙure wa boko gudu ba? Tuƙa shi. Lallai. Yau na ga rauni da ake faɗa na ya mace. Yaushe aka ci Talata da Laraba? Eh? Me har zai ɗaga miki hankali? Har da za ki sha'awar komawa gidan mijinki?
Anti, gaskiya sai dai ki haƙuri. Amma ni wallahi gidan mijina zan koma. Gidan mijina zan.
La haɗe illa. Bari kama leɓen ƙasan ɗora da na sama. Kin ga baki ya ƙi rufuwa. Batulci? Tun yanzu? Turƙa shi. Ana ya mace kanka ka haifawa, ɗa namiji ka haifawa duniya? Tun yanzu za ki ɗora min alhaki a hannu? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa
Ce ‘yar boko, ‘yar boko ce, ‘yar boko ce, ‘yar boko ta dage sai ta yi boko. Zaman aure shi ne riba, ba a so ki saba ba. Zama da miji shi ne haiba. Yar boko dai ta dage ta ƙi zaman aure ta je yin boko.
Ba zan buɗe miki ƙofa ba, kuma ba zan baki makulli ba, amma fa karki tunanin ko wulaƙanci ne miki. Ba wulaƙanci ba ne illa abu umarnin mijina abin da ya ce shi sai.
Eh gaskiya.
Kin gane ai.
Ai ba laifin ki ba ne, kuma zan ga shi.
Amma ba za ki iya jiran shi, ni ina da abubuwa ne.
Baiwar Allah.
Ina so zan je unguwa, don haka za mu je ki fito waje idan na dawo ki shigo. Ina so in kulle gida.
Ke ɗin banza. Za ki kalle ni ki ce min in fita daga gidan nan? Yanda kike takama nan gidan mijinki ne, haka ni ma nake takama gidan mijina ne. Gara ni an san mijina ne, ke fa wa ya sani?
Ai babu shashashar mace irin ki. Ki ajiye aure ki tafi wani makarantar boko.
Kar ki kuskura ki ƙara zagi.
Ke wallahi tallahi sai kin fita tunda ba gidan ku ba ne ki bari.
Ba laifin ki ba ne, duk abin da ya zo. Ke zo. Ina za ki je min da jaka?
Wallahi sai kin bar gidan nan cika baki.
Ni ya kamata in fitar da ke ba ke ki fitar da ni ba.
Ganganci.
Kai.
Ni da? Ai billahi allazi la ilaha illa huwa. Na fi ƙarfin ki bari ki jin gaya miki.
In kika ƙara nuna
Me haka? Me haka? Wani abu ne wanda haka?
Santa zuwa darling brother.
San da zuwa darling brother.
Kina bai.
A wannan hayaniya ya isa haka. Hindatu, wuce ki tafi ɗakin ki.
Kika sake kin ci sa'a wallahi. Wannan
Na ce miki ya isa mana.
Ma ba zai iya ko.
kar ki kuskura wallahi kin ci darajar shi.
Me ya kawo ki gidana? Magana nake miki, me kika dawo cikin gidan nan?
Na dawo ɗaki na ne.
Wani ɗakin? A wani gidan? Kin je kin gama yawon barikin ki da sunan kina karatu? Kin rasa abin da zaki shi ne kika dawo nan gidan?
Ba anya. Ka daina irin wannan maganan mana. Tunda yanzu na gane gaskiya na dawo gida, ka yi haƙuri.
Ba ki gane gaskiya ba. Ni kuma ban yi shirin zama da mata biyu ba, da mace ɗaya ne shirin zama. Ok, kin ga na aure na samu nutsuwa shine zaki dawo ki tarwatsa min gida ko? To ba zai yiwu ba.
Ɗauki jakanki ki fita ki bar gidan nan.
Allah ka yawo. Ni fa matanka ce har yanzu, ina ta baka haƙuri ka ki hakura.
Matata?
In ba za ka bata makullinta ba sai ta shiga ɗaki na ta kwana.
Hindatu. Wai menene naki a cikin wannan maganar?
To shi kenan.
Me faru? Me yake faruwa?
Motsi na ji a ɗaki na kaman ana jijjan ƙafa na.
Jan kafa kuma?
A'a darling brother, maybe fa firgici fa ta yi. Mu ƴan matan gidan mu ƴan gidan mun tabbatar da ba komai a cikin gidan nan.
Ke ni mahaukaciya ne da zaki ce ba wani abin da na ji? Ban san me ake yi ba ne.
To da kika sani sai ki fito da abin da suke faɗa. Ne a ɗakin nan kin ga kin kwaso iskokai ki a makaranta kawai kin zo kina mana wannan.
Mugun nufi ya shafe ki. Ba wani firgicin da na yi. Ni mahaukaciya ne da zaki ce firgici na yi? Ni dai na ji ana jan ƙafa na, gaskiya ni ba zan iya in kwana.
Allah mu je mu kwanta.
Ka tsaya ka ji.
Ji Baitu.
Zan bi ku mu kwana tare. Iya kwanciya ni kaɗai ba.
Ai na rantse da girman Allah babu inda zaki bi. Je can ki ta kaya da ebe ki da kika.
A wallahi bin ku zan yi. Ku tafi ku gani. To.
Da mu kwanta yake. Ina da ɗaki na sai in zo ina kwanciya a nan. Kai dai da yake a mallake kake sai ka je ka biyo mata ni ka ba ta siya.
To mu shiga ciki.
Din brother, zan iya kallon wannan bakin wulakancin da kuke min a cikin gidan nan ba in babu hali. Ka bar ni in tafi gidanmu.
Ke. An gaya miki kwatan mulki a hannun mai mulki abu ne mai sauƙi? Ai tun da kika ganni na dawo sai ki shirya. Ko? Ashe ke ƙaramar rigimammiya ce ban sani ba?
Kar ki manta. Duk auren da aka yi shi a tsada babu kwanciyar hankali ga baki ɗaya a cikin shi. Ya zama ballagaza mara kamun kai.
Matsalan auren sadaka kenan, ga abin da yake jawowa, ka je a baka mata kyauta.
Jahilci masu gidan rana. Na yadda auren sadaka ba ƙarya ba ne. Duk auren da aka biya sadaki, aka ɗaura shi, ya zama auren sadaka. Amma kuma duk auren da aka yi shi a ƙarya, ya sunan shi ballagazan aure.
An san zumar da ta tsufa tafi, barja da wanda ya fi ta ƙarfi. Kishin waɗansu yana da zafi, ba za a mai da ice kara ba.
A so biyayyar faru ƙarko, ganin uwar barba ta ramko, rukun miji na idan ibada, ba sa in sa na fito miyo ba.
Ni ce ta fara zaman gidan nan, ko da akwai wata bayani ba. Ni ke riƙe dukkanin sarauta, ba za a ba wata mallaki ba. Ki hasadar ki iya buƙata, bakin sani ba ki kai ya ni ba. Auren sadaki ya fi kyauta, ba za a mun gorin yabo ba.
A a a a lallai sanin wasu na da illa, in dai ba su yi aiki da shi ba, ko shari'in suka so su kulla, ba za su duba suna da shi ba. Gidan miji kika shuka illa, baki zaton ranar fita ba, har yanzu kin kikiyo na dama, ni ban shigo don sa in saba.
Ibada ne ku gane, ku tsai da burin za ku bi ni, ku gane sa'in sa tsiya ne, idan na kar ku tsone, kusa ina tafiya na zaune, da zuciya na san biyayya, ba za ta manta mayaudari ba.
Nan ta yi ma daɗin kalami, za ka yi ka haɗa matsara, ni ce na ma babban mukami. Gidanka har na shigo da gara, kyauta ta ɗaukaka har tafi ni. Ashe ku shawo zai yi cara, ni ce ta fara uwar gidanka, ba za a ƙwacen mallaki ba.
A so biyayyar faru ƙarko, ganin uwar barba ta ramko, rukun miji na idan ibada, ba sa in sa na fito miyo ba.
An san zamar da ta tsufa tafi, barja da wanda ya fi ka ƙarfi. Kishin waɗansu yana da zafi, ba za a mai da ice kara ba.
Me ke faruwa?
Wallahi cikin ta ne yake mata ciwo. Cikin ta ne wallahi yake ciwo.
Ciki kuma? Ayya.
Yanzu ke dai zauna a gida ki jira mu, bari mu je asibiti. Mu je, mu ce mu je mu
Sannu. Na ya baki lafiya. Sannu.
Ina maka murna da matanka tana da juna biyu. Allah ya raba lafiya. Sai an jima.
Ni yanzu abin da ban fahimta ba shi wannan result na banza da wofi ne, ya aka yi kika samu ciki shine nake so in ci.
Wani irin tambaya ne wannan, ya aka yi na samu ciki?
Irin tambayar da kika ji na yi ita nake nufi. Ya aka yi kika samu ciki, ta yaya?
Ya za a yi ka dinga min irin wannan tambayar? Ko mahaukaci ya shigo gida ya ganni da ni da kai zai ba mu kanshi an sa balantana mai hankali. Dan me za ka dinga tambaya na ya aka yi na samu ciki?
Sai dai mahaukaci, amma dai ba mai hankali ba. Ke kin ga wallahi daga nan gidan ku kika nufa. Wallahi gidan ku zaki. Ke wannan result na banza.
Kai, me kake nufi?
Abin da nake nufi kenan.
Hajiya, kika ce min yarinyar nan makaranta kuka tura ta.
Haka ne.
Ashe talla kuka tura ta. Ta yi tallar kanta, ta yi iskanci, ta yi lalata kuka tura ta je ta yi.
Haba, haba Profesa. Wannan ai cin fuska ne. Ya in haifi ya a ciki na, na ba ta certificate na lalata. Eh? Da baɗala. Wannan wace irin cin fuska ce haka? Ni karatu na tura ta. Ban ce ta je ta yi fasikanci ba.
Abin da na gaya miki haka. In ƙarya ne ba gaskiya ba ne, wannan cikin na jikinta na wane ne? Domin a washe garin daren da za ta taho nan, mijinta ya je ya gaya min tana al'ada, a ina ta samu ciki?
Cikin waye? Sakamakon da zaki min kenan?
Wallahi zan faɗi gaskiya. Adnan.
Hajiya, wannan abin da ya faru ba kowa ne ya jawo shi ba. Ke ce kika jawo shi.
Saboda me?
Nan na zo na same ki. Babu irin godan da ban miki ba. Babu irin ban haƙurin da ban miki ba. Akan ki mai da yarinyar nan ɗakin mijinta. Kika ce a'a, makaranta karatu za ta koma. To gashi yanzu abin da ya faru.
Ni ma ba mantuwa ne ba. Ina sani. Na san mun yi haka da kai. Amma kada ka manta. Ƙudirina da ita akan boko ne. Ban taɓa kawo mata wata huɗu ba akan ta saɓa wa mijinta ko ta ƙi bin dokarsa ba. Illa jajircewar da na yi akan ta karatu.
Wanda muka ɗauki mataki a kai shine kotu za mu ci.
Kotu?
Kotu za mu ci.
Kwarai da gaske kuwa. Saboda ai lokacin da aka je za a karɓa mata admission, aran miji kuka ɗauka ya je ya cike takardu da sunana, kuka ɗauki Dr. Badaru, babu kuma mutumin da babu wanda bai san Dr. Badaru ba. Wannan mai tabbatar muku ni na maka ku a kotu, kotu ce za ta raba mu da ni da ku.
Adnan, ka yi haƙuri don Allah, ka saurare ni ka ji. Wallahi tun da nake ban taɓa kusantar wani ɗa namiji ba in ba kai ba. Wallahi cikin nan da yake jikina cikin ka ne. Dama ƙarya nake maka duk lokacin da nake ce maka ina al'ada. Kuma yanzu rabona da gidanka kwana 36 kenan. Kuma ana ɗaukan ciki ne a kwana 40 kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana. Wallahi ban taɓa kusantan wani ɗa namiji ba, ko Kur'ani aka kawo min zan dafa. Idan kuma ba a yarda da ni ba, a jira na haihu sai a gwada jinin shi, in ba jinin ka ba ne, na yarda duk abin da shari'a ta yanke min zan ɗauka. Dr. Badar da ka gan mu tare, shi ya tilasta ni sai na raka shi. Wallahi ni ban taɓa fita da shi ba, kuma tun daga ranar na fita harkarsa. Da Allah ka yau.
Abin da yarinyar nan ta faɗa gaskiya ne. Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Saboda ya yi daidai da hadisin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wanda yake cewa ana halittar ɗan adam ne a cikin cikin mahaifiyarsa a kwana 40 yana mai, kwana 40 ya zama gudan jini, kwana 40 ya zama gudan tsoka.
Ka daina kuka.
Su mai rasala alaihi malakun, bayan kwana 40 kenan sai aiko masa da mala'ika sai ya zama cikakken. Saboda haka dalilin wannan jingina da wannan hadisi, abin da matarka ta faɗa a nan gaskiya ne, kuma gida matarka ce.
Alhamdulillah.
Amma akan sharuɗa guda biyu. Na farko, maganan karatu babu shi.
Na yadda, ni ba ni da ja akan wannan. Ni in ka ce takardar tsire ma, kar ka ƙara gani a hannunta, na yadda. Kuma ba na yi jayayya ba ce don wani abu na kafe. Shi ya sa dai baki in yayi yawa ka tsaya ka dage akan al'amari. Ba shi da kyau. Na haƙura, Allah ya ba ku zaman lafiya. Kuma ni ina da garanti na tarbiyyar da na ba wa ‘yata. Ni boko na ce ta yi, ban ba ta damar ta je ta wata harka ta banza ba. Kuma gashi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya warware mana komai.
Sai abu na biyu, za su zauna lafiya da ita da abokiyar zamanta, babu maganan tashin hankali a ciki.
Kishiya abokiyar zama ce, menene a ciki? Allah ya ba ku zaman lafiya kin ji? Kai kuma Allah ya baka ikon riƙe su.
So alhamdulillah, ina son zan yi mana nasiha. Idan mu ne yau ba mu ne gobe ba. Mu duba halin rayuwar nan inda ta zama yanzu. Juyawa take. Wata ran tun muna yara gashi mun zama manya. A muna manyan nan wata zai zama kanmu. Dukkaninmu kamata yi mu yi wa kanmu kyakkyawan foundation, mu yi wa kanmu kyakkyawan asasi. Shine mu gyara zakatun. Ba ilimin boko ne matsala ba. Matsalar ita ce zuciya. Duk abin da za ka yi a rayuwarka, ko me za ka yi a rayuwarka, duk ilimin da za ka yi na addini, duk littafin da za ka karanta, to ba za ka amfani kanka, ka amfani rayuwarka ba, ka amfani rayuwar wani, ka amfani rayuwar kanka, ka amfani rayuwar wani, ka amfani rayuwarka ta lahira ba, sai in har ka gyara zuciyarka. Da wannan nake son zan yi wannan nasiha, kuma Allah ya taimake mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ya taimake.
Babanka ne jikin ya tashi. Saboda haka za mu koma da shi mu mai da shi birni wajen magani. To, shine na ce bari in zo ka ba da kuɗin.